Ku za ku ji sabuwar makashiyar da ake kullawa a Najeriya a halin yanzu. Ba tare ɓata lokaci ba, ɗazu nan Baba Bola Tinubu da Baba Ganduje, shugaban hukumar FAAN, wato Federal Airport Authority, shugaban hukumar da ke kula da jiragen sama na Najeriya. Ko magana da nake muku a halin yanzu ma ya shiga ofis ya fara aiki. Kuma idan ba ku manta ba, satin da ya gabata ne Baba Bola Tinubu ya tsige Baba Ganduje akan shugabancin jam'iyyar APC na ƙasa. Wanda ba shi muga Baba Ganduje ya fito ya ce fa ya yi resigning ne akan kanshi saboda ya je zauna ya duba lafiyarsa. Kuma ƙara fitowa ƙare ta ce ba Bola Tinubu ne ya tsige shi ba, rashin lafiyar shi sa ya sauka. To mara lafiyar da ya kasa riƙe shugabancin jam'iyyar APC ta ƙasa kuma hayar resigning saboda je kula da lafiyar shi ne zai iya riƙe shugabancin hukumar kula da jirgin sama na Najeriya? Najeriya mutanen mu. To idan ba ku manta ba, tana satin na gaya muku Baba Bola Tinubu ne ya tsige shi bisa wasu zarge-zarge da ke yawo, kuma ko a lokacin da aka yi wannan abin jam'iyyar APC ta ɗau zafi. Bacin da aka tsige Baba Ganduje, Baba Ganduje ya fita daga ofis yake ta ƙoƙarin ya ga Baba Bola Tinubu fa, Baba Bola Tinubu yadda an gan shi ba. Kuma idan ba ku manta ba, na gaya muku Baba Bola Tinubu yana lissafin zaɓen 2027, kuma shi lissafin sa babba ne. Ya san da cewa in dai ya rabu da Baba Ganduje, masoyin Baba Ganduje ba su zaɓe shi ba. To ya zama masa wajibi ya ba Baba Ganduje wani mukamin domin ya riƙe shi, a yayin da kuma still yake farautar Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso. A har yanzu dai abin da zai iya faruwa shi, Baba Bola Tinubu zai iya ajiye Kashi Shatima a gefe, zai gaito Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso. Shi kuma Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso bai shigo APC ba a yayin da Baba Ganduje ne ke shugabancin jam'iyyar APC ta ƙasa. Da haka dai mu zuba ido mu ga abin da zai faru. Magana ta gaskiya dai, Bola Tinubu ya san kan siyasa. A ƙarshe zan yi amfani da dama in taya Khadimul Islam Dr. Abdullahi Umar Ganduje murna a bisa wannan sabon mukami da ya samu. Allah Subhanahu wa ta'ala ya taya riko, ya sa wannan kujera ta wa musulunci da kuma mutanen arewa da kuma mutanen Najeriya amfani baki ɗaya. Allah samu dace. Magana ta gaskiya dai, zaɓen 2027 ɗin nan fa akwai babban kallo, domin mutanen Maiduguri da mutanen North East fa sun ce su kuma in dai har Bola Tinubu ya rabu da Kashin Shatima fa, babu si babu shi. Kuma shi ma haka Professor Zulum mun ji ya ce babu Zulum babu APC. To ba mu san wani mataki zai ɗauka ba. Shi kuma Kashi kuma Bola Tinubu yana so ya gayyato Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ne. Saboda ya fuskanci da cewa fa Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso yana da masoya sosai a Kano, kuma ya nuna musu capacity a zaɓen da ya gabata. Kuma Kano tana daga cikin state ɗin da Bola Tinubu ke so ya ci, domin idan bai ci wannan jihohi ba yana ruwa tsalli tsalli. To halin yanzu dai gaba ɗaya abin dai gaba ɗaya siyasa ce. Kun san su sun iya siyasa nan, sun san me suke duk wani abu da suka yi. Da su ce mu zuba domin shi Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso zai shigo, amma kuma duk wani motsi da Bola Tinubu zai rasa masoya. Kuma su ta ɗaya ɓangaren Musa Atiku Abubakar ne su waye, su ma suna haɗa su fa. Su kuma babban burin su fa shine nan fa su ga yadda su tura Bola Tinubu, musamman ma El Rufa'i shi ma da ya zuciya da ba a bashi mulki ba, ya zo ya ce sai ya tura Bola Tinubu, shi ne ma ɗaya cikin jigon da haɗa wannan ƙasa ɗaya haɗakar. Duk da su ma a ɓangaren haɗakar tasu mun ji Peter Obi yana cewa ai shi ma zai fito takarar shugaban ƙasa, kuma in dai zai fito takarar shugaban ƙasa fa zai rabiye musu masoya. Domin kai abin da gaskiya akwai lissafi gaskiya, idan ka san kan siyasa ka san lissafi, ku gaya mun wannan mataki kuke tunanin Baba Bola Tinubu zai ɗauka. Idan kuma kana kai ma ɗan kallo ne, za mu ja lokacin mu ga abin da zai faru, mu jira baki ɗaya. Allah sa mu dace.